Labarin shine ta dame mu, Malama Juwairiya ta ce mana kaza, ta dole kuma zan faɗa, kuma ban ga matar da za ta haɗa ni faɗa ba, saboda na san Juwairiya. I know myself, I know what I'm doing. Now I want to give you this tips guda biyar. Da farko, as a woman, abinda zaki fara sani shine ke wace ce. Tambayan da zaki fara yi wa kanki na farko kenan, ke wace ce? Shine tambayan ki ta farko. Tambayan ki na biyu, daga ina kike? Daga ina kike? So long as you don't ask yourself these questions, these five questions, woman, you are in trouble. Wallahi, you are in trouble. Tambayan ki na uku shine, why am I here? Me yasa Allah ya halicce ni? Me yasa na zo duniya? Abu na huɗu, ina za ni daga wannan halitta da Allah ya halicce ni? Ina kuma za ni? Abu na biyar, me zan iya yi a rayuwa in taimaka wa al'umma da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa kuntum khairan ummatan ukhrijatan linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Ke wace ce? Juwairiya, Khaulat, Malama Amina, Anti Baby da dukkan wanda suka kasance a taron nan. Mun kasance daga ɗigon maniyi, muka zama gudan jini, muka zama gudan tsoka, aka hura mana rai, muka rayu a cikin mahaifa, aka haife mu, walau iyayen kirki, walau ba iyayen kirki ba, wanda mu ɗinnan wannan halitta mun zo duniya ne ba don komai ba, don mu bautata wa Allah. Ke ce wannan. Wannan da aka halice ki, sai na koma baya na gaya miki cewa Allah ya yi mana sutura. Suturan nan shine baiwan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mana wanka, ya mana sutura, ya mana albishir, ya tsare mutuncinmu, ya tsare kimanmu, ya tsare martabanmu. Ya ce matan nan a ciyar da su, a shayar da su, a musu sutura, a ba su ilimi yanda za a ba wa ɗa namiji ilimi. Ya gaya mana cewa ilimin mace ya fi ilimin ɗa namiji daraja, tunda ita za a yi mu'amala da ita, za ta ɗauki ciki, za ta aihu, namiji zai samu nutsuwa da ita, ita take renon 'ya'yan idan ya fita nema. Wannan ita ce ya mace. Abu na biyu, daga ina kike? Bayan history nan, ki duba daga Annabi Adam kike. Annabi Adam yaya aka yi aka halicco shi? Abin da ya kamata ki tambaye kanki. Sannan da kika tambaye kanki dukkan wannan abin da kika tambaye kanki, sai ki duba history ki, yaya gidanku yake? Ba za ki so yau a rayuwarki a ce ke tilo guda ɗaya kin yi wa musulunci abin kunya, kin yi wa iyayenki abin kunya. Waye babanki? Wace ce mamanki? Wane ne kannanki? Wane ne yayunki? Meye ne kike? Ke daga ina kike? Abin da ya kamata ki gane kullum, abin da kike, kina tunanin gidanku cewa yau zan yi abin da zan sa uwata da ubana su zama suna alfahari da ni, zan yi abin da 'ya'yan da zan haifa ko na haifa su yi alfahari da ni, ko ina da rai ko ba ni da rai, zan yi abin da al'umma za ta yi alfahari da ni, ko ina nan ko ba ni, in ajiye legacy, in ajiye abin da za a yi alfahari da ni. Wannan shine tunaninki ko da yaushe. Ba tunaninki shaidan ya tafi da shi ba, ki kauce wa hanyar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kina tunanin cewa yau an waye, ga Turawa nan suna nan, idan ban yi irin nasu ba, ban hau tudun na tsira ba, idan yau ban yi kaza ba, ban hau tudun na tsira ba. Wannan kina ganin kamar shine wayewa. Yau daga wa kike koyi? Daga suwa kike koyi? Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Gidan sahabbai? Gidan wa kike koyi? Wata za ta zo ta zauna, daga waƙa take koya, wata 'yan series su ne models ɗinta, wata aka ce miki role model, you will have to have somebody you're learning from. It's either you follow the right part of your heart or the left side of it. Wannan zuciya da muke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan nan ta yi kyau, dukkan jiki ta yi kyau. Idan tsoka ya ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya gaya mana ita ce zuciya. When you follow your heart, you have to know and be sure of it. You are either taking the right or the wrong steps. That you must know. Wannan dole ki sani.